Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
To shikenan, nace to Allah dai ya sa shi wannan ɗan sanda DSP Musa, halin da ya shiga ɗin nan ne kai ma abun tausayi. Allah ya sa wajen hanyar gudanar da aikinsa a matsayinsa na ɗan sanda bai cutar da wani innocent wanda bai da laifi ba gaira ba dalili ya cutar da shi ba, har ya masa Allah ya isa. Nace domin da yawa 'yan sanda a wajen gudanar da aikinsu, ba su kaɗai ba, jami'an tsaro sukan wuce gona da iri, su walakanta wani bawan Allah wanda Allah yake so, yake da kishi a kansa, har ya ce musu Allah ya isa, wadda wannan Allah ya san sai ya bi su, su walakanta tun a duniya kafin a je lahira. Nace to Allah ya sa shi wannan DSP Musa ba haka ba ne, jarrabawa ne kawai daga wurin Allah. A sakamakon haka na ba da misali, nake cewa ita gwamnatin Najeriya ba ta mutunta waɗanda suka yi mata hidima a bayan sun shiga halin kakanakayi, sun samu hatsari ko karaya ko rauni ko an harbe su, kamar da ya samu da wannan shi DS abin DSP Musa. Shine nake cewa har ma na je na yi nasiha wa DC na shugaban kurkuku na nan Bauchi. Lokacin ina nan na lura da yadda ke gudanar da aikinsa ba dare ba rana. Zai zo da asubahi ya kai har wajen magariba, ba magariba ma in ya tafi da sallan isha'i ya dawo, kuma da asuba dai zo, ba Asabar ba Lahadi, sai dai in kawai ya tafi wuƙen garinsu. Na shiga ofisin sai ce masa, to ka yi a hankali, gwamnati ba a mata gwaninta. Na ce masa, kaga duk wannan lokacinka da ka bayar ba dare ba ranan nan, to da Allah dai jarrabe ka da wani hatsari wadda ta kai ma ba za ka iya zuwa aikin ba, to ba ruwan gwamnati da kai, ba za a ware kuɗi a kai ka a yi maka treatment ko a kai ka waje ba, za ka yi hatara. Ya ce haka ne. To wannan abin da ya faru da shi wani DSP Musa nan shine babban misali akan abin da na faɗa. Bawan Allah nan ɗan sanda ne, ya shekara wajen 15 ko kusan 20 yana aiki, tun yana constable har ya kai ma DSP. Ya yi aiki a Kogi, ya yi a Yobe, ya je Maiduguri, har an kai shi ina ne? Bama. A can hatsari ya same shi lokacin da yake gwagwarmaya da bandit, aka masa harbi huɗu a kwankwasonsa, aka bata masa matsarmamarsa wajen fitsarinsa, baya aiki sai da fitsari a leda yake, an sa masa katata. Sannan wajen ba hayansa harsasin ya yi rugurugu da shi, in yana ba haya ya fito ta cinyansa, ya fito ta duburinsa wani rabi. Ƙashinsa nan an yi rugurugu da shi, na ƙarfe ma aka saka masa. An masa aiki daidai sau takwas, amma ba wanda aka yi succeeding aiki ɗin ya yi nasara. Yana buƙatar a kai shi waje, amma ba mai kai shi. Hukumar 'yan sanda ba ta kai shi ba, gwamnati ba ta kai shi ba. Shi a matsayinsa na musulmi, mu musulmi, ba wani mai arzikin da ko mu karo-karo a kai shi waje. Yana nan a ƙauyensu, yana gona, a bukka yake kwana. Na gan shi har da uniform ɗinsa a jiki, wa irin ƙananan 'yan riguna ɗin nan da wandonsa mopol ne. To irin wannan abubuwa abun kunya ne ga gwamnatin Najeriya, abun kunya ne ga hukumar 'yan sanda, abun kunya ne ga al'umman Najeriya gabaki ɗaya, kuma abun kunya ne khasatan, ko mu ce khususan, ga al'umman musulmi. Na ce yanzu da Kirista ne haka ya faru da shi, ko a coci sai sun haɗa kuɗi ko miliyan 100 ne sun kai shi waje an masa aiki, amma mu babu, mu ba a wannan kara ɗin. Saboda haka wannan mutumin ya shiga wani yanayin da in ka ji bayanin da yake da kai kuka, halin da ke ciki. Ba iya tashi, komai a kwance haka yake. Nan ɗinsa kusan wani rami ya fito, ya ce akwai ramin da nan kusan wurin ya ruɓe saboda zama haka, inda harsashi ya ɓata masa. To irin wannan gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Kaga dai ga halin da ɗan uwanka ya shiga, to kai kuma fa ɗan sanda, me kake tunanin kai ma haka ya zo ya samu da kai? Kuna ganin fa mutum zai yi ritaya aikin ɗan sanda ko ya mutu bayan ya yi ritaya ko ma yana kan aiki ɗin, benefit ɗinsa, abubuwan da doka ta yadda a bashi, iyalansa haka za su ta yawo. In a Bauchi yake, zuwa Abuja, ya kai ya kawo. In a Kano yake, daga Kano zuwa Abuja. In a Maiduguri yake, daga Maiduguri zuwa Abuja. Su ta yawo matan. Kai, akwai matan ma da ta faɗa da ina jin makwabciyar wani ɗalibi na ne. Tana zuwa Abuja sai da aka nemi a yi lalata da ita akan neman haƙƙin mijinta da ya mutu. Me amfanin wannan? In a gidan gwamnati kake, daga inda ka samu matsala, aka samu 'yan watanni, ya zanto ka bar aiki, sai a ce ma fitar da kai. Shikenan baka da gida kuma ka je kama haya. In ba haya shikenan ka je ƙauyen ku, shikenan ka je ka zauna a bukka ko a waje abin nan. Ka gama aiki, ka yi hidima ma ƙasa, ka ba da rayuwanka, kai kuma yanzu ka zo an yi banza da kai. Dole shine halin da ƙasar mu take. Ni ban taɓa ganin gwamnatin da ba ta taimaka ma 'yan ƙasanta wanda suka mata hidima, suka mata aiki, suka samu karaya ko jin ciwo ko wani rauni a wajen hanyar gudanar da aiki su kuma aka yi banza da su. Aka yi banza da su. Kuma kuɗin da za a ɗauka a kai shi waje a masa aiki, a karin banza wani da biro zai iya satan goman wannan kuɗin. Zai iya sata. Amma ga mutumin da ya shiga halin kakanaka ya kamata a kai shi ƙasar waje a yi masa aiki, ba za a masa ba. Don haka nan muna kira ga hukumar 'yan sanda, tare da cewa ya ce individually commissioners na 'yan sanda ya yi masa wani abu a lokacin a ƙashin kansa. Akwai ɗaiɗaiku sun masa, an kashe wajen miliyan 10, amma ina ba ci nasara ba. Aiki ana buƙatar wajen ƙwararru ne a ƙasashen waje da a yi masa. Kaga wannan wa ya kamata ya ɗauki nauyi? Gwamnati. Gwamnati ta kamata ɗauki nauyin bawan wannan, a biya masa jirgi, a kai shi ƙasan waje inda za a yi masa aiki. Sakamakon hidiman da ya yi wa al'ummar Najeriya, ya je na fa yana kare rayuka, aka masa wannan abu. Aka masa wannan harbi harsasi huɗu a kwankwasonsa nan. Ba tashi, ba komai, komai a kwance. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Wallahi abun tausayi ne. Wallahi abun tausayi ne. In yayi bayanin da yake yi, wallahi ya waye ya zo maka. Wasu likitocin ma ce masu suke yi, aikin ma zai yi wahala ma an yi ma a yi succeeding. Saboda ya riga ya masa mummunan barna, harsasin sun masa mummunan barna. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Wannan nan shine dan bayanin dan ya. Akwai mai comment kafin mu ci gaba? Akwai wanda zai ce wani abu? Ba wanda zai ce wani abu? Ba wanda zai ce. Eh? Yawa, abinda nake ƙarin bayani na dan manta nake cewa su kansu 'yan sanda wani lokacin wajen gudanar da ayyukansu sukan cutar da bayin Allah. Har ma wani yake ce mun su in su saka uniform ɗin sun ɗauki bindiga, sukan ji wani abun da ne na musamman a jikinsu. Mutum ya zama ya ji kamar shi mala'ika ne, saboda ga uniform, ga bindiga, zai iya yin komai. Har ta kai ma ba sa tausaya ma wanda ya kamata a tausaya masa, ba sa mutunta wanda ya kamata a mutunta shi. Sai na ba da misali da kaina ne, na ce lokacin da aka kai ni wannan kotu ta fa shari'a 1 ɗin na take swimming pool na cikin garin Bauchi. Radda alƙalin ya tura ni cewa a kai ni kurkuku. Dama rana an kai 'yan sanda sama da 200, har mota mai sulke sai da aka kai, aka tare hanya. Kai ka ce ɗan fashi da makami ne ni, kai ka ce kisan kai na yi, kai ka ce juyin mulki na shirya. Aka cika gurin da jami'an tsaro, aka hana mutane wucewa, motoci ma ta wurin. To lokacin da za a kai ni, akwai Hilux Hilux na 'yan sanda, akwai na DSS ma a wurin, akwai na civil defense, duk a kaina. To da aka zo da kai ni kurkuku, wani ɗan sanda daga cikin su ya ce, "Malam, shiga Hilux." Sai wani ya ce, "A, ba zai shiga Hilux ba, Black Maria dai shiga." Haka kuma aka je aka sa ni a Black Maria ɗin. Bayan an shiga mun tafi, ɗan sandan yadda yake wasa da motan haka akan hanya, kamar zai buge ɗan acaɓa, sai a bugi ɗan acaɓan da dorina. Mai keke NAPEP a masa tsawa a buge shi, saboda su 'yan sanda ne, ga mota sun tafi. Haka fa daga muka biyo kafin a je kurkuku ɗin nan, sai muna cike nace masa, "Bawan Allah, wannan abin da kake yanzu, in ka je ka taka wani mai mashin ko ka je ka taka wani ɗan acaɓa da wannan mota naka babba mai silke, shin me kake ji? Me zai biyo baya? Shin kana jin shikenan ka taka banza saboda kai ɗan sanda ne, kana tuka motar 'yan sanda?" Na ce, "Ku ne bai kamata ku tsare doka, amma ka zo kana wasa da mota, kana layi, kana komai, kuna ihu."
Ce ka ji tsoron Allah. Na ce in ka taka wani, ko ba a bi haƙƙi a nan duniya ba, lahira da a bi haƙƙi. To shine sai wani wanda daga cikin 'yan sandan sai ce, amala, abin da ka faɗa gaskiya ne. Sai ya saurara. Kai, ba shi ba, hatta su 'yan kurkuku.